Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda shine shugaban kwamitin Majalisar Wakilai ta Najeriya kan harkokin tsaro da bayanan sirri, ya karɓi jagorancin gamayyar 'yan majalisun nahiyar Afirka kan tsaro a ƙarshen shekarar da ta gabata. Ziyararsa zuwa Jamhuriyar Benin ya yi ta ne domin ganawa da masu ruwa da tsaki da kuma ƙarfafa ginshiƙin da Shugaba Muhammadu Buhari ya kafa na tabbatar da yin aiki tare tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma. A Majalisar Dokoki ta Jamhuriyar ta Benin, ɗan Majalisar Wakilan ta Najeriya ya jaddada buƙatar ƙara zage dantse tsakanin 'yan majalisu wajen magance matsalolin tsaro da suke addabar mafi yawan sassan wannan nahiya. Kakakin majalisar Mr. Louis Behono ya bayyana ƙudurin ƙasarsa na ba da haɗin kai sosai idan aka yi la'akari da ƙoƙarin Shugaba Muhammadu Buhari na magance matsalolin tsaro ba kawai a Najeriya ba, har ma da dukkan nahiyar. Bayan ganawar tasu, an kewaya da 'yan ayarin zuwa sassan majalisar wadda aka gina ta fiye da shekaru 100 da suka gabata. Daga Porto Novo, Abdullahi Mustapha, labaran NTA.